Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa.
Kashi na 24.
Emily ta miƙe tsaye. Kar ki fara wannan wasan. Fine, na gane ki. Amma fa gaskiya ba za ki zo ki janyo min matsala ba. Ba na fatan janyo wa kowa matsala. Kin tsorata ne? Yanzu dai ba wannan ba, me kika zo yi nan? Ta yi shiru na mintuna. Ba ni da gurin zuwa ne kawai, shine na zaɓi na zo nan. Kuma na ji an je nema na gida, na yi zaton ko ke ce ko Aliyu. Ba ni ba ce, ni ba zan tafi gidanki ba yanzu kam. Aliyu ma ba shi ba ne, domin bai taɓa zuwa neman ki ba. Oke, zan tafi. Duk lokacin da kika ji zuciyarki ta nutsu da ni, kin san gidana, kuma kina da nambar wayata. Sai an jima. Emily ta tafi ta barta a tsaye a gurin tana binta da kallo. A taxi ta dawo kamar yadda ta fita, ta shigo gidan tana share hawaye. A falo ta sami Vito zaune, Chidinma na zuba masa ruwa a kofi. Ka ɗauki wayata ne? Ta tambayi abin da ya fi zame mata wajibi a yanzu. Dan jiya ta duba ko ina bata ga wayar ba. Vito ya kalli Chidinma ya mata alama da kai, sai ta tafi ɗakinta ta ɗauko wayar ta miƙa Vito da hannu biyu. Bai karɓa bai aje kofin da ke hannun shi da sauran ruwa ya kalli Emily. Sai ta juyar da wayar ɓangaren Emily da hannu ɗaya ta miƙa mata. Akwai wata namba da ta turo miki saƙo har sau huɗu, wai ki kira shi ya damu da ke. Emily ta karɓi wayar da hannu ɗaya, sannan ta ware ɗaya hannunta ta wanke fuskar Chidinma da mari. How dare you take my phone? Har ki karanta min saƙo. Ta saman sikirin ɗin na karanta saƙon. Ni ban san password ɗin ba ma. Shi ma na kunna wayar ne saboda na tabbatar tana yi, saboda faɗuwa da ta yi a hannuna. Bayan haka kuma na kashe ta kamar yadda take. Cewar Chidinma cikin kuka. Waye aike ki ɗaukar min waya? Tsawon kwanakin nan da na ban damu da wayata ba, ashe tana gurin ki? Ba ita ta ɗauki wayar ba, ni na bata ta aje. Amma me zai sa wani ya turo miki saƙo? Me yasa zai damu da ke? Vito ya bata amsa sannan ya ɗora mata da tambaya. Chidinma kuma ta fashe da kuka har da zubewa a ƙasa. Burinka kai ka raba ni da kowa. So kake kaga ina rayuwa cikin kunci. Matar da na samu mai kyakkyawar zuciya ta riƙe ni a matsayin ƙawa, yau na je ta nuna bata san ni ba. Saboda ka lalata tsakaninmu ka firgita ta. Ta ɗauki ragowar ruwan da ya sha ta watsa mai a fuska. Ni na sa ya damu, zo ka kashe ni ka huta. Ta wuce hu ta haura sama. Binta ya da kallo sai kuma ya murmushi. Ya kalli Chidinma da ke bashi haƙurin ruwan da Emily ta watsa mai. Ya riƙo ta ya miƙar da ita tsaye. Kar ki damu. Ya fice ya bar falon. Emily ta shiga ɗakinta ta zauna tana ta haki kamar wadda ta yi yaƙi. Ta kunna wayar ta cire password ta shiga message box ɗinta. Saƙonnin Aliyu ne kaɗai saƙon da ya bambanta da sauran saƙonnin da ke wayarta na MTN. Ta karanta duka saƙonnin sannan ta gwada kiran lambarsa. Aliyu. Wato biki ma wani damu da ni ba. Kalli yadda kika ƙiba kika yi fari. Yana magana yana kai mata abincin da ta shirya masa a ɗan ƙaramin falon mahaifinsu. Ita kuma tana riƙe da wayarsa tana abin da ta saba masa a waya, wato bincike. Amma har ta yi ta gama bata ga wani abin da za ta zarge shi da shi ba. In jiwa, wannan ƙiba fa ta haihuwa ce, kowace mace tana yi. Da muke video call baka gani ba? A'a, waya ai rage miki kyau take rabin raina. Ya sake kai mata wani cokalin abincin. Kina nan kina cinye Alhaji abinci ko? Ta yi dariya tana kallon waya da kira ke shigowa da namba da babu suna a jiki. A take ta amsa kiran ta kara a kunne. Hello, Aliyu. Ta ji muryar mace tana ambaton sunan mijinta. Wace ce wannan? Emily ce. Mai kiran ta amsa mata kai tsaye. Emily, ta furta da mamaki. Aliyu ya aje cokalin hannunsa ya miƙa mata hannu. Ba ni wayar. Ta miƙa masa kamar ba ita ba. Aliyu ya ɗora wayar a kunnensa. Emily, kina lafiya? Ina lafiya. Babu abin da ya same ki? Kamila ta zaro ido tana sakin baki. A'a, na kira ne saboda na riski saƙonka a wayata. Ok, ina tare da matata yanzu. Gudun kar zuciyar Kamila ta sosu ko ta zargin wani abin yasa bai ce mata zai kira ta ba, sai kawai ya kashe wayar. Tsabar mamaki Kamila ba ta san lokacin da ta miƙe tsaye tana kallon Aliyu ba. Ya ɗaga kansa kaɗan ya kalle ta irin duban na lafiya? A gaban ido na Aliyu. Zauna, ya ba ta umarni. Wace ce wannan? Me tsakaninka da ita? Zauna, ya sake faɗi peacefully. Ba zan zauna ba. Wace ce wannan matar? Emily ce, tsohuwar matar Turhan. Ina tunanin mun taɓa magana da ke a kanta. To ya aka yi kake communicating da ita? Ta ya nambar wayarka ta shiga hannunta?
Har ta kira ka, har ka damu da lafiyarta. Na shiga uku, ƙirjina. Ta dafe ƙirji tana numfashi da kyar. Dama tuni ta fara ɗaga masa murya irin ɗaga da kowa zai iya ji. Kansa ya sauke ƙasa bai sake ce mata komai ba, dan ya san halin matarsa da kishi. Ƙaramin abu ne ta fita hayyacinta a yanzu. Nan ta fara masa kuka. Ni ban ma yarda ba, mu ga wayar, mu gani. Wa ya sani ma ko soyayya kuke ka ɓoye a wani gurin da ba zan gani ba. Ya miƙa mata wayar, ta karɓa ta sake shiga chat ɗinsa. Ta duba ta fito ta sake shiga inbox ɗinsa. Kamin ta shiga call logs ɗinsa, ta yi forward number Emily zuwa number ta. Wai ke da na miki alƙawarin ba zan miki kishiya ba, meye abin tashin hankali idan kin ga ina magana da wata mace? Har yanzu hankalinki bai kwanta da ni ba? Kuma ko auren zan yi, ta ina zan auri matar da abokina ya aura? Aliyu, ka ci amana ta wallahi da kake waya da matan nan. Ashe ina nan ina wankan jego, kai kana can kana soyayya da wata. Jira kawai kake na ɗaga ƙafa? Ta faɗa cikin kuka da hargowa. Sai ya miƙe tsaye ya karɓi wayarsa. Idan kin huce kin sauko zan dame magana. Ya juya ya fice ya barta a gurin tana ta gurnanin kuka. Wani irin ihu ta saka tana shure-shure. Duk ta watsar da abincin da suka ci da wanda ya rage a womas. Ta watse kayan gaba ɗaya a ƙasa kamar mai aljanu. Da sauri Anti Shafa da Farida suka shiga suna tambayar ta lafiya. Sai kuma ta kasa faɗar komai saboda ba ta son a ji abin da Aliyu ya aikata, kar su mata dariya ko su ce Allah ya ƙara. Ba komai. Ta tashi ta ci gaba da kukan ta fice daga falon, suka bi ta da kallo. Ba komai take wannan kuka? Farida ta faɗa. Sai Anti Shafa ta ƙyalƙyale da dariya. Ya guma mata. Ai kaɗan ma kika gani daga halin maza. Yarinya, da kin yi auren kuɗi da kin more. Amma yanzu ai gashi, sai baƙin cikin yi miki yawa. Ko rabuwa kuka yi, ga ƙiyayya aure, ga ta siyasa. Ai kuwa tunda ta nace sai shi sai ta ga babu daɗi kuwa. Cewar Farida. Anti Shafa ta fice domin labarta Hajiya Asma'u, wato mahaifiyarsa, abin da ke faruwa. Farida kuma ta fita kiran mai aikinsu don ta gyara wurin da Kamila ta ɓata. Kamila na shiga ɗakinta ta faɗa kan gado ta fashe da wani sabon kuka, tana jin kamar ta shaƙe wuyan Emily da bata taɓa gani ido da ido ba. Ta ɗago ta nufi wayarta ta ɗauka ta duba namba Emily ta kira, sai kuma ta kashe gudun a ji abin da take faɗa ko halin da take ciki. Sai ta sauko ta fito daga ɗakin, ta sauka ƙasa ta fice daga ɓangaren su zuwa ɓangaren Mama Barakat. Ta ɓangaren ma bata shiga ba, ta je ta waje, ta sami inda babu wanda zai ji ta, ta sake kiran namba Emily. Ringin bi Emily ta amsa kiran da tsoro domin bata tsammanin shigowar kira daga baƙuwar namba ba. Hello? Sannu karuwa, ‘'yar iska mara aji mai bibiyar mazan mutane, mai ƙoƙarin raba aure, fasika ‘'yar titi, kafirar banza ‘yar wuta. Saboda ke biki tsaya kin yi zaman aure ba, shi yasa kike ƙoƙarin ruguza nawa auren ko? To Allah ya fi ki. Wallahi ki fita a sabgar mijina ko na kashe ki. Aliyu ya fi ƙarfin ki, ba zai taɓa son ki ba. Ba zai taɓa auren mace irin ki ba. Kar ki sake kiran mijina a waya. Kar ki sake magana da shi. Idan ba haka ba wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Akan mijina zan iya yin komai. Shegiya mara tarbiyya, haihuwar asara. Ki ja wurin mijinki mana. Wato so kike ki kashe min aure kamar yadda kika kashe naki auren ko? Me yasa dole sai Aliyu? To mijina musulmi ne, mai addinin da babu abin da zai da fasika irin ki. Wato so kike ki lalata masa tarbiyya ko? Ki shige jikinsa da sunan matar abokinsa ki gwada masa duniya. Ufan Emily bata ce mata ba, har ta yi maganganun da za ta yi ta gama. Kina ji na don ubanki ko na sake maimaitawa? Ko da yake aike baki da uba ma, baki san zafin hakan ba, ko da an zage ki. Shi yasa yanzu kike son ki rusa gidana ko? To ki shiga hayyacinki, ni bakar macijiya ce. Ta kashe wayar tana huci, kamun kuma ta saka ihu ta fashe da kuka. Ta dawo Mendo ta shiga ɓangaren Mama Barakat, ta zauna a falonta tana ta ruskar kuka. Mama Barakat ta fito daga kicin da sauri tana tambayar lafiya. Da yake Kamila ba mace ce mai rufin asiri da iya riƙe cikinta ba, sai ta fara faɗin Aliyu ya cuce ni, ya ci amanata, mutuwa zan yi, zuciyata. Mama Baraka ta yi mata tambayar duniyar nan, bayan wannan Kamila bata sake ce mata komai ba. Gana haka ya saka Mama Baraka barin ɓangaren ta nufi ɓangaren uwar gidanta. Tana tambayar me ya samu Kamila take wannan kuka, tana kiran Aliyu ya cuce ta. Hajiya Asma'u da ke zaune a gefen gado tana kwance sarƙar zinari. Ta girgiza kai cikin saurin magana ta ce mu ba mu san me ke faruwa ba. Bata ma faɗa min ba. Amma yara sun shigo suna faɗin wai sun ganta tana ta kuka, ta watse kaya. Yanzu kuma can ta je tana kuka?
To ko dai ce mata ya zai yi aure ne? Kin san fa ya mata alƙawarin ba zai mata kishiya ba. Kuma yadda Anta Kamila take da shegen kishin nan, zancen kishiya ne kawai zai ɗaga mata hankali haka. Farida take kwance gefen Hajiya Asma'u ta faɗa. Ai ko da na ci mutuncinsa wallahi. Don uban shi har cikin gidan ubanta zai tarar da ita ya faɗa mata zai mata kishiya? Kuma fa ƙaramin aikin uwar shi ne ta sa shi ya ƙara aure yanzu. Ko dan abin da aka yi a gurin haihuwan nan. Cewar Hajiya Asma'u. Maman Baraka ta ce wataƙila dai wani abin ne. Amma ga alama Aliyu yana da hankali. Ba zai faɗa mata zai ƙara aure a gidansu ba. Ya kamata dai a bincika. Ba ki gama sanin duniya ba Baraka. Kar ki ce za ki faɗa min mutanen cikinta. Ke lokacin da aka rufe idon Alhaji aka aura masa ke, ba ido da ido ya kalle ne ce zai ƙara aure ba? Ta ƙarasa tana hararan Mama Baraka. Mama Baraka ta yi murmushi kawai ta juya ta fice. Hajiya Asma'u ta kalli Farida. Miƙo min wayata in kira shi. Ya zo na ji abin da yake faruwa. Idan ma wai auren ne burinsa, to ko sai dai ya rabu da Kamila. Dan yadda take da kishi ba zan bari ya halaka min zuciyar yarinya ba. Shi ya je ya more rayuwa ya bar ni da jinya. Ko kuma ya fasa auren dan babu wanda ya masa tilas lokacin da ya mata alƙawarin ba zai ƙara aure ba. Kuma dan ya kai ɗan iska sai ya zo har cikin gidan nan ya faɗa mata zai ƙara aure? Ai ko yau sai na ci mutuncinsa. Yaushe ma aka yi auren da zai ce zai ƙara aure? Duk makircin uwarsa ne na sani, saboda ba son Kamila take ba. Farida ta miƙa mata wayar. Hajiya Asma'u ta kamo namba Aliyu ta aika masa kira. Aliyu a gidansa da ke Kaduna ya koma, dama can yake sauka duk lokacin da ya zo, ko suka zo tare da Kamila. A gidan aka fara kai ta lokacin da take amarya, a nan aka mata jere da komai. Akwai mai gadin gidan da mai share-sharen harabar. Sai kuma mace da ke zuwa duk Juma'a ta yi mopping ɗin gidan ta saka turare ta gyara ko'ina. Bayan ya faka motarsa ya buɗe ya fito ya shiga cikin gidan, kana ganin sa kasan baya cikin jin daɗi. Ba kuma ya janyo masa haka ba sai rashin kuzari da kuma fahimtarsa da matarsa ba ta yi. Yadda take da zafin kishi kuma hankalinta yake gushewa yana damunsa. Ga kuma rashin rufin asiri. Idan ba haka ba me na ɗaga murya tana ihu da kuka akan abin da bai taka kara ya karya ba. Shi dai kam ya so ya samu mata mai fahimta da uzuri. Ba lalle sai aure ko soyayya kaɗai ke shiga tsakanin mace da namiji ba. Akwai wani abin da zai iya haɗawa, aiki ko taimako ko kasuwanci ko kuma wani abin na daban, kamar dai shi da ya shiga tsakanin Emily da Turhan. Wayar sai ya ciro daga aljihunsa ya gwada kiran Kamila, dan ya ji babu daɗi a halin da ya batta. Sai ya ji line busy. Ya kashe kiran ya sauke numfashi. A hankali ya tashi ya shiga ɗakinsa ya zauna sannan ya kira Emily. Kiran farko bata ɗaga ba, na biyu ma haka. A ƙa'idarsa baya wa mutum kira fiye da biyu. Amma saboda yana son magana da ita ya san halin da take ciki sai ya sake kiranta a karo na uku. Ta ɗaga amma ta yi shiru bata ce komai ba. Emily bata amsa ba, shi kuma bai damu da hakan ba ya ci gaba da magana. Dama na aika miki saƙo ne saboda na damu na san halin da kike ciki. Ban sani ba ko Vito ya miki duka saboda abin da na aikata ko kuma ya kore ki ko wani abin. Shi yasa na aika miki da saƙon. Kuma ina yawan kiran wayarki a kashe. Na je gurin Tasmiya neman ki, ita ma bata samu labari daga gare ki ba. Amma dai kina lafiya ko? Ba wata matsala? Ta yi shiru tana hawaye. Kukanta ba shi da sauti, amma jikinsa ya raya masa kuka take. Emily, akwai wata matsala ne? A'a, zan yi farin ciki idan ka aiko min da motata ba tare da na zo na ɗauka ba, ko kuma kai ka zo gidana ba. Kuma zan fi kowa farin ciki idan baka sake kira na ba, ko neman ji daga gare ni. Na gode da duk wani taimako da kai min. Tun daga ceto rayuwata da kai har zuwa taimaka min gurin rufe London, na gode. Alaƙar mu ta tsaya a nan. Ta kashe wayar. Mamaki fal fuskarsa. Gaba ɗaya mata toshe masa kusurwar tunaninsa. Me ya faru? Vito ne ya tilasta mata yanke alaƙa da shi tun yanzu? Ko kuma tana cikin wata matsala ne da ba ta son ya sani? Ko kuma barazana ya mata da rayuwarsa ko ta yarinyarta? Sai ya je ya gagara nutsuwa da hakan. A take ya sake kiranta sai ta ki ɗaga. Bakin ce kina neman hanyar da zaki saka min abin da na miki ba? To yanzu ina son ki saka min ta hanyar faɗa min me yasa kike son yanke alaƙa da ni. Kina cikin wata matsala ne? Ya aika mata da saƙo. Message ɗin na fita daga wayarsa kiran surukarsa Hajiya Asma'u na shigowa wayarsa. Sai ya ɗaga da sallama. Assalamu alaikum. Aliyu, ka zo yanzu nan ina neman ka. Hajiya lafiya? Idan ka zo za ka ji. Ta kashe wayar. A yanayin yadda ya ji ta, muryarta da gautsi ya san ba lafiya ba. Ya miƙe tsaye kenan saƙon Emily ya shigo wayarsa.
Matarka ta yi min iyaka da kai a yanzu. Ta kira ni kafira 'yar wuta, ta kira ni fasika karuwa. Na ji ni ba musulma ba ce, amma ni ban taɓa yin fasikanci ba. Ta ce ban san zafin uba ba, ban zauna gidan aure ba, shi yasa nake son na ruguza nata. Ka yi haƙuri, ba hakan nake nufi ba. Ba na nufin lalata rayuwar kowa. Ba ta fahimta ba. Ta ce ina son na lalata rayuwar aurenta. To me zai sa na yi haka? Me ya riba ta idan na yi haka? Ba na buƙatar wani tashin hankali a yanzu. Ban san kana da mata ba, amma zuciyata ta raya min at age ɗinka, dama ba zai yiwu a ce baka da aure ba. Ka yi haƙuri don Allah kuma ka bata haƙuri. Yana gama karanta saƙon ya koma ya zauna yana cire hular kansa don yau shigar manyan kaya ya. Abin da ya fara zuwa zuciyarsa shine a ina Kamila ta samu lambar Emily. Ya fito daga saƙon Emily sai ya ci karo da na Kamila da ke ƙasan na Emily. A nan ya duba akwai saƙonnin da suke tura juna, amma la saƙon da ya tura daga wayarsa zuwa nata layin, lambar Emily ce aka yi forwarding. Sai ya fahimci dalilin karɓar wayarsa da ta yi ɗazun da sunan bata yadda ba, bari ta duba. A nan ne ta tura lambar Emily. Sosai ya kai makura gurin ɓacin rai, kuma ya fahimci idan bai yi mata hanci ba, abin zai iya fin haka. Domin Kamila bata tsaya ta yi tunanin abin da ya dace da kuma wanda bai dace ba. Ƙaramin aikinta ne ta sanar da iyayenta abin da ya faru, wataƙila ma shi sa mahaifiyarta ke neman sa. Ya ɗauki hularsa ya sa ya fito harabar gidansa ya shiga motarsa cikin ɓacin rai, ya ɗauki hanyar gidansu Kamila. Yana isa ya faka inda ya faka ɗazu, ya fito ya nufi ƙofar falon. Sai da ya ɓoye ɓacin ran da ke zuciyarsa sannan ya shiga falon, gudun kar surukan nasa su zargi wani abu, domin bai san dalilin kiran da Hajiya Asma'u take masa ba. ‘Yan matan da suke falon suka amsa masa suka gaishe shi, sannan ya nemi guri ya zauna yana baza ƙamshin turare. Dama Aliyu akwai kwarjini da cika ido, sai dai idan ba haɗu da shi ba. Hajiya Asma'u ta sako fuska a ɗaure, tana sanye da Australian lace, mayafinta a kafaɗa. Ta zauna a kujerar da ke fuskantar ta Aliyu. Anti Shafa ma ta sauko, sai ta yi makananta umarnin su fita falon. Duk suka watse aka bar Hajiya Asma'u kawai sai Aliyu da Anti Shafa. Aliyu ya gaishe ta cikin ladabi sannan ya gaishe da Anti Shafa. Aliyu, me ke faruwa tsakaninka da Kamila? Aliyu ya kalle ta da mamaki. Ina Kamila take? Tana ɓangaren Mama Barakat, Anti Shafa ta amsa masa. Me ya faru to Hajiya? Ya tambaya. Shi nake son in sani, saboda ta shigo tana kuka, ‘yan uwanta kuma sun ce ta fasa kayan abinci a falon babansu. Kuma Baraka ta zo ta ce Kamila ta shiga wajenta sai kuka take tana faɗin ka cuce ta. Aliyu ya saurin danne abin da ke masa zillo a zuciya. Dama dai na kira ka ne na ji ko abin da za mu iya shiga ne a matsayinmu na iyayenta. Kuma ba ina magana saki ba ne. Ba na tunanin saki zai ɗaga hankalinmu ko na Kamila. Tsoronmu ka a karya alkawarin da aka yi mata ne, domin babu wanda ya san kun yi. Da haka bai kamata a karya ba. Kowace mace da yanayin yadda Allah ya halicce ta. Yara ne ga sunan na haifa, amma kowace da halinta da kuma yanayinta. Ina tunanin ba tilas aka yi maka kai mata alkawarin ba za ka mata kishiya ba. Kai ka saka ta a ɗaki kai mata alkawarin. Mace mai irin zuciyar Kamila, ni dai a matsayina na uwa da na san darajarta, ba zan iya kallonta ta shiga wani hali in zira ido ba. Cikin nutsuwa Aliyu ya kalli Hajiya Asma'u. Hajiya, maganganun da kike min kamar kina nufin by force by fire ban isa in wa Kamila kishiya ba. Ban ce baka isa kai mata kishiya ba, ko kuma na hana ka abin da kai nufin yi, ko kuma aka saka ka baka yi niyya ba. Ummi ke da wannan ikon ba ni ba. Amma dai ni a matsayina na mahaifiyar Kamila, ina mai tabbatar maka Kamila ba za ta zauna da kishiya ba. A yanayin zuciyar Kamila ba zan bari a kashe min ya ba. Aliyu ya yi murmushi. A bayaninta na yanzu ya fahimci har yanzu bata ɗauke shi a matsayin ɗanta ba. In ba haka ba ai da ba za ta faɗa masa magana haka ba. Cikin nutsuwa ya fara magana. Na gode da wannan bayanin da kika min yanzu Hajiya. Kuma na gode da kika fahimci Ummi ce kaɗai ta isa ta sani abin da ban yi niyya ba, ko kuma ta hana ni abin da na yi ƙuduri. Wannan sharaɗin kuma tun farko ya kamata a faɗa min kamar na auri Kamila ba yanzu ba. Amma duk da haka na gode. Zan kiyaye. A huta lafiya. Ya miƙe tsaye ya ciro 500,000 a aljihunsa ya aje a center table ɗin da ke falon. Anti Shafa, a siya yara wani abu. Daga Hajiyar har Anti Shafa babu wanda ya sake cewa wani abu. Binsa kawai suka yi da kallo har ya fice. Masu saurare, da akwai ƙura fa. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.